إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Karatu da ya gabata kafin sallah, ina ji mun karanta ayoyi ne guda uku na farkon wannan sura mai albarka, Suratul Rahman. Sai dai za mu sake komawa kansu domin alaƙa su da ayoyin da suke biyowa bayan su. Muna fatan Allah ya zama mana jagora cikin abin da za mu faɗa, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta komai dacinta, ya nuna mana kuskure ba mu ikon gyarawa. Bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ce Ar-Rahman, Allah mai rahama. Allama al-Qur'an, shi ya sanar da Al-Qur'ani. Khalaqal insana, shi ya halicci mutum. Allamahul bayan, ya kuma sanar da shi bayani. Ash-shamsu wal qamaru, rana da wata, bi husban, suna tafiya ne a bisa wani tsari na lissafi a wurin Allah. Wannan sura, kamar yadda na faɗa karatun da ya gabata, mun yi bayani akan sababin nuzul nata da kuma abin da take karantarwa. Shi yasa yau za mu ɗauka ne kai tsaye akan ma'anonin ayoyi. Allah Ta'ala ya fara ko ya buɗe wannan sura da ɗaya daga cikin sunayen Allah mafi girma. Allah shine Ar-Rahman. Shi yasa yana daga cikin kuskure da za ka samu wani lokaci mutane suna yi, sai ka ji an ce ina ne gidan suwa ne, a ce yana nan kan kwana kusan gidan su Rahman. Abdurrahman ne sai a ce Rahman. Kamar yadda Abdulaziz galiban zaka mutane suna ce Aziz. Sunaye ne na sunayen Allah. Wannan suna ne mai daraja, mai falala, wanda duk wanda ya riko da wannan suna ya yi aiki da shi, bi iznillahi ta'ala, rahmar Allah za ta shafe shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Allah Ta'ala da kanshi ya ce, "Inna rahmati sabaqat ghadabi." Rahamata ta rinjayi hushina. Nawa ne mutane za su yi aikin da za su fusata Allah, amma kuma idan suka dawo suka tuba, rahamar Allah sai ta shafe su. Shi yasa Allah Ta'ala ya kira masu laifin da sun jima suna yi, sun ɗauki tsawon lokaci, kuma laifinsu ya yi muni, amma duk da haka Allah ya ce, "Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Ya ku waɗanda kuka yi laifin da ya fi ƙarfinku, Allah ya ce kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Me yasa? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafe laifuffuka ga baki ɗaya. Abinda ake so shine bawa ya yarda yayi laifi, sannan bawa ya tuba tuba na gaskiya, sannan bawa ya yi alkawali tsakanin shi da Ubangiji cewa wannan laifin ba zai ƙara yi ba. Idan aka samu wannan sharuɗa na tuba suka tabbata, to sai ka yi mamaki yadda Allah zai mu'amalanci bayi. To shine Allah Ta'ala ya ce Ar-Rahman, ai zur rahmatil wasi'a.
Allah ta'ala a wata ayar ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komai. Tun a nan duniya Allah ta'ala shine ar-Rahman kuma shine ar-Rahim. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin kirarin da yake yi wa Allah kafin ya yi addu'a yana cewa Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma. Kai ne Rahman a nan duniya, kai ne Rahman a gobe kiyama, kuma kai ne rahimin duniya da kiyama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan suna lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, da aka zo ya ce ku rubuta bismillahir rahmanir rahim. Quraysh suka ce man Rahman, waye ar-Rahman kuma? Na la na'lamu Rahman illa Rahman al-Yamama. Ba wani Rahman da muka sani sai Rahman na yankin Yamama. In kana so a yi sulhu, rubuta bismika Allahumma. Annabi ya ce a rubuta. Aka zo wuri na biyu, haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraishan. Wannan shine abin da Annabi Muhammadu manzan Allah ya sulhu da Quraisha. Suka ce a'a, wannan ma goge, law alimna annaka rasulullah ma qatalnaka. Eh, da mun san kai manzan Allah ne, ba za mu yake ka ba, kai ne kai da kai manzan Allah ne da kai da mabiyanka. To ya za a rubuta? Annabi ya ce ku rubuta haza. Suka ce ma Annabi ka rubuta haza ma salaha alaihi Muhammadu ibn Abdullah Quraishan. Wannan shine sulhun da Muhammadu dan Abdullahi yayi da Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu, ya ce ma Ali da Abi Talib, goge, sun so ko ba su so ba, sun yarda ko ba su yarda ba, ni manzan Allah ne. Aliyu ibn Abi Talib ya ce ya Rasulullah, ni na yarda manzan Allah ne, kai ne su ne ba su yarda ba, ni ba zan goge kai manzan Allah ne ba. Annabi ya ce a nuna mishi wurin, aka nuna mishi wurin ya goge. Anan Aliyu ba ya saba manzan Allah ba ne, Annabi yana auna mawqif, mutum zai yi wani abu ka dubi yanayin da yake ciki. Sulhu ne aka zo, sahabbai suna cike, sun zo da niyyar za a je yin umara, aka ce umara ba za ta yi ba, su koma sai baɗi. Wannan kaɗai ba ƙaramin abin damuwa ba ne a wurinsu, wanda sai da ta kai Umar ɗan Khattab ya ce ya Rasulullah, alasna alal haqqi hum alal batil, ashe ba akan gaskiya muke ba, su suna kan bata. Annabi ya ce haka ne, mu ne kan gaskiya, su ne ke kan bata. Ya ce ya Rasulullah, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar? In aka karakin sun ce ba za a je ba, wai in muka yi yaƙi da mu da su, waɗanda suka rasu cikinmu ba aljanna za su ba, su kuma nasu ba wuta za su ba? Annabi ya ce ƙwarai, namu aljanna za su, su kuma nasu wuta za su. Ya ce to dan me yasa za mu ɗauki kaskanci a addinin? Annabi bai ce mishi dan kaza dan kaza ba, sai ya ce Umar, shakku kake ni manzan Allah ne? Ya ce ba na shakku. Annabi ya ce to rubuta wannan, haka ake tafiya. Magana ta ƙare. Tsawon shekara 10 aka ɗauka, amma ba a kai shekara 10 ba sai gashi su suka warware, kuma a sanadiyar haka aka zo aka fatahu Makka. To shine Allah ta'ala ya ce Ar-Rahman, Allah mai rahama. Daga cikin abubuwan da Allah mai rahama yake, allamal Qur'an, ya sanar da Alqur'ani. Anan sai ba a ga wa aka sanar ba. Malamai suka ce ya sanar da duk wani wanda ya san Alqur'ani, Allah ne sanar da shi. Sannan wanda Allah ya fara sanar da Alqur'ani a karo na fari shine mala'ika Jibril. Domin Alkur'ani magana Allah ce, jin ta yi a wurin Allah, ya zo ya sanar da manzan Allah, ya ji a wurin mala'ika Jibril, shi ma sahabbai suka ji a wurin shi. Talaki ne Alkur'ani. Shi yasa Alkur'ani magana Allah ne. Shi yasa ya halatta mutum ya ce na rantse da Allah, kuma ya halatta mutum ya ce na rantse da Alkur'ani. Saboda mi? Alkur'ani magana Allah ne, magana Allah sifar Allah ce. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'jirhu hatta yasma kalam Allah summa ablighu ma'amana. To Allah ta'ala shi ya sanar da mala'ika Jibril, shi kuma mala'ika Jibril ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sanar da sahabbai, sahabbai suka sanar da tabi'ai har ya kai yau. Shi yasa kuskure ne babba dan ka iya tada baki, ka iya larabci, ka ce za ka yi karanta Alkur'ani ba a gaban malami ba. Ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fasaha, ba wanda ya kai sahabbai iya larabci, amma mala'ika Jibril aka turo ya koya wa Annabi, Annabi ya koya musu. Har lokacin ma Annabi yana gaugawa wurin karatu, in mala'ika Jibril ya kai ƙarshen aya shi ma sai ya ɗauka. Aka ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Ka daina gaugawa, ana yi kana yi, bari. Allah ya ce mu za mu koya ma karatun shi, kuma mu za mu haɗa ma shi a ƙirjinka. Sai ya zama duk abin da aka karanta mala'ika Jibril yana karewa Annabi ya haddace.
Shi yasa aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani, kai tsaye annabi ya zama hafizin Ƙur'ani. Domin Allah ne ce sanuqri'uka fala tansa. Mu ne za mu sanar da kai, ba za ka manta ba. Duk wani abu da kaga ko an ce annabi ya karanta ya manta, Allah ne ya ga dama, illa ma sha Allah. Allah ne yake goge abin da ya ga dama, abin da ya ga dama sai ya mantar da annabi shi, sai kuma al'umma ta manci. Yahuda suka ce a'a, ya za a yi a ce an shafe wani? Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, sai ce mi na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ba wata aya da za mu shafe ko mu mantar da kai ita, mu sa ka manta da ita, na'ti bi khairin minha aw mithliha, sai mun zo da wadda ta fi ta alheri. Alheri a wurin su waɗanda za su yi aiki da ayoyi, ina ba zan fahimta, aw mithliha, ko wadda take daidai da ita wurin hukunci. Duk ayoyin Alkur'ani zaka ga a karo na fari ana samun ayoyin da suke da hukunci wanda zahirin shi yana da tsanani, sai Allah ta'ala daga baya kuma sai ya rarrage. A da misali, farkon azumi da aka wajabta shi, in dai baka ka kuskura kai barci ba kai buɗe baki ba, to sai gobe rana ta fada, ba shi kenan azumi ya kare ba. To duk yanda za ka yi, sai dole ka hana idan ka barci, ba za ka ci abinci ba. In ku kai barci, ko da bayan sallar isha'i ne kai barci, to magana ta gari, sai gobe. Sannan Allah ta'ala ya haramta ma ma'auratayya zuwa ga iyalinsu tsawon watan gabaki ɗaya. Amma daga baya sai Allah ta'ala ya sassabta wannan hukunci. Da ƙarshe ma sai aka ce ba ma wai in ka tashi kana iya cin abinci ba, abincin ma albarka gare shi, kuma har aka ce ku ci, tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Allah ya ce ku ci abincin sahur, abincin sahur yana da albarka. Amma da a karo na fari Allah ta'ala ya shafe wannan hukunci. To shine Allah ta'ala ya ce allama alquran, Allah shi ya sanar da alqur'ani, bi ma'ana ya sanar da mala'ika Jibril, kuma ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da duk wani wanda ya san alqur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce khalaqal insana, shi ya halicci dan adam, allamahul bayan, kuma shi ya sanar da shi bayani. Malamai suka ce albayan huwa al-ifsah amma fi damir, mutum ya iya bayyana abin da yake cikin ran shi. Wani i bayani mana, ko zuwa aka yi aka wani abu a ce wani an ce abu kaza, kai kana na abin da ya faru, eh to an kasa gane wane ne mai gaskiya, muna jiran mu zo mu ji bayani daga bakinka. Bayaninka abin da zaka faɗa shi zai sa iya gane waye mai gaskiya, waye baya da gaskiya. Kuma asalin bayani da baki ake yin shi, sannan daga baya kuma rubutu yana shiga ciki, duk da rubutu bai kai ƙarfin bayani ba, sannan kuma ishara tana shiga ciki. Ina ba zan fahimta. A duk da wasu malamai suna ganin ishara ba magana ba ne, amma a shari'ance ishara magana ce, domin Allah ta'ala ta yi ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Shi yasa dan adam zai iya bayani da bakin shi, kuma zai iya rubutawa. Yanzu takardu sai mutum ya ba da, a zo a karanta, ana karantawa an ji tambayar ba tare da an san waye ba, ko ba tare da an ji a bakin shi ba. Amma mai tambaya ya aiko tambaya, ba shi ya zo ba, amma rubutu ya aiko. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan akwai abin da zai iya faruwa, ba ka yi magana ba, ba ka yi rubutu ba, amma a fahimci me kake nufi. Yaro ne ka gani yana wasa da wani abu wanda zai iya ji mishi ciwo, sai ka daga hannunka ka mishi haka, me kake nufi? Ya bari. Ana zaune ka ga wani abu sai ka ma mutum haka, ya tashi, kuma zai tashi. Abin da yake nunawa shine akwai ishara a addini. Shi yasa auren kurma da me ake daura shi? Ai kurma yana aure ko ba aure? Da me ake daura shi? Da me kurma yake saki? Da ishara. Yanda za ka yi azahar haka kurma zai azahar. Sai dai bambanci ko a magaruba da isha'i shine shi ba a jin magana shi, sai dai a ga bakin shi yana motsi. Amma sauran abubuwa da ke da kwai, idan aka zo aka daura aure, ya ga jama'a an zo aka yi wannan, aka yi haka, bi ma'ana an daura aure, daga yau ya zama ango. Haka ne? Rigima ya kai rigima, aka yi ta sulhu, aka yi ta sulhu, ya haka, ya haka. Aure ya kare ko bai kare ba? Ya kare. To shi yasa Allah ta'ala ya ce allamahul bayan. Kowa daga gani bayanin nan gwalgwadon yadda yake, mai iya magana ya yi magana, wanda ya iya rubutu, malamai suka ce kurman da ya iya rubutu Ba a ɗaukan ishara a matsayin hujja a wannan ginshi, sai dai a mai rubutu a ya karanta, a rubuta mishi a bashi ya karanta. Wai wance da kace ta tafi gidansu, me kake nufi? In ya ɗauka ya karanta, shi ma sai a bashi ya rubutu. A nan ba a ɗaukan ishara a yi hukunci da ita, tunda ya iya rubutu, me za a yi? Rubutu za a bi, domin bayan bayani sai rubutu. Ina ma zan fahimta. Mataki na uku shine mi? Shine ishara. Idan ba bai iya rubutu ba, to ai mutane sun iya kurmanci, dangin shi da sauran jama'a sun iya kurmanci. Duk wanda ya zauna gida ɗaya da makaho zaka iya gani da kurma, zai iya dukkanin wasu isharat da yake yi, abin da yake so za a iya sayo mishi, ya iya ba da sautu kasuwa, mutanen da suka sani kuma a je a sayo mai ba kuskure. In zai tai kasuwa ana iya ba ma sautu sako, ana iya ba shi sabtu ya je ya sayo kaya, amma dai kai ka san yama kuskure baka da magana, saboda yaran wannan ki tsakaninku da kai da shi bai wuce kashi 70 cikin 100 ba, amma dai shari'a tana duba gwalgwadon yadda kowa yake. To shine Allah ta'ala ce khalaqal insana allamahul bayan, sai ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. Rana da wata Allah ta'ala ya sanya su suna gudana ne bi husban, busa wani tsari da kuma lissafi. Ba da hutowar rana da wata ba, akwai abubuwa wasu ibadu masu daraja da falala, to ba za su iya samuwa ba, domin adam bai san lokacin su ba. Daga cikin rukunan musulunci, babban rukuni bayan kalmar shahada shine mi? Sallah. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Ai da rana ake gane lokacin azhar yayi, haka ne? Idan rana ta wuce tsakiya, inda tana tsaye tsak, ya zaka iya san lokacin azhar yayi? Kenan rana in ta wuce tsakiya ta karkata, azhar ta yi. Lokacin da inuwa ta kai adadi kaza, la'asar ta yi. Lokacin da rana ta fada ba a ganin ta ko da akwai haske, magariba ta yi. Lokacin da wannan shafaq, wannan ja da yake biyowa bayan fadawar rana, daga ya bace, me zai biyo baya? Isha'i ta yi. Sannan kuma asuba shi kuma daga alfijir na biya wuto, shikenan. Kaga sallah da ibada ce ake yin ta kullun, tana da alaka da ni rana. Kenan lissafi ash-shamsu wal qamaru, sai ce bi husban. A wani wurin ma sai Allah ya ce waje allan laila wan nahar ayatai, muka sanya rana da yini su zamanto ayoyi guda biyu. Sai ce fa mahauna ayatan layli wa ja'alna ayatan nahari musiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Sai ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Muka sanya dare da yini su zamanto ayoyi ne. Me ayoyi da suke nuna rayuwa ba ta tabbata? Daga an yi dare ya wuce, wani yinin ya zo, ɗan da aka haifa jiya ya kwana ɗaya a duniya. Daga an yi haka so bakwai, sai a ce yau sunan wani, an yi sati ko bai ba? Daga an yi wannan bakwai ɗin sai huɗu, sai ka ji cewa ɗan wani ya kai wata ɗaya. Idan wannan fitowar rana da faɗa wata, daga an yi so 360 a lissafin shari'a, 360 a lissafin kamariya, 365, sai a ce wani da aka haifa ya shekara. Sannan hatta da hajji, Allah ya ce alhajju ashurun ma'lumat. Da wannan duk wanda ya zo ya ce ma shi ba ruwan shi da hadisi, sai ka ce Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi haji wasu watanni ne sanannu, zana mana su a Qur'ani. Wannan bai sai ya gaya ba, dole ya dawo hadisi. Kuma akwai abin da shi da kanshi daga an zo an gaya mai, dan kasuwa ne, wane ne, aka zo aka ce so nawa kake sallah, ya ce so biyar. Sai ka ce to Allah ya hada sallah da zakka a aya ɗaya, dan haka zakkan ma so biyar zaka ba da. Sai ka je ya ce baka fahimta ba, ƙwarai ku ban fahimta ba. To shine Allah ta'ala ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. Wa'annan gabaki dai suna da alaka. Yanzu misali watan Ramadan, ai inda rana ba ta hutowa ta fada, ba a sanin wata ya a ce Ramadan ya kama, haka ne? Sannan a cikin watan Ramadan akwai ta ibada mai daraja, ita ce azumi. Sannan a cikin wannan akwai kwanaki mafi dare mafi daraja, su ne dare guda 10. A cikin su akwai afdalu ayyamid duniya, daren da ya fi kowane tsawon shekara 84 ko da uku da wata 6, shine Lailatul Qadri. Duka wannan yana da alaka da hutowar rana da fadawarta. Ai sai rana ta fada ake cewa dare ya shiga, haka ne? 27 aka fi tsammani shi. Ba ka fara ibada da zaka yi da sunan Lailatul Qadri sai rana ta fada. To shi Allah ta'ala ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban, sai ya ce wan najmu wash-shajaru yasjudan. Wan najmu taurari, wash-shajaru da itace, yasjudani suna yi wa Allah sujada.
Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu, malamai suka ce annajmu yana nufin itacen da ba su hawa kara, washajaru kuma itacen da suke hawa kara. Bi ma'ana in ka ɗauka duk abin da yake da truck da zai iya ɗaukan shi, to wannan shi ake ce ma ashajar, jami'i na shajara. Amma annajmu, da dama daga cikin malamai, mafi yawancinsu suna fassara wannan cewa ciyayi ko iccen da baya hawa kara, baya da sanda, bai tashi sama, wake, gujiya, kankana, kabewa, duk wa'annan gabaki ɗaya Allah ya ce da masu hawa karan su masara da sauransu da kuma itace manya, Allah ta'ala ya ce yasjudani, suna yi wa Allah sujada. To sai dai wani zai ce, to ai mu kullum a tsaye muke ganin su. Haka ne, sujada ce kai ka ɗauka irin taka, ai kai ba su ba ne. Yanda ka bambanta da su, haka sujada su ta bambanta da kai. Allah ya halice ka dan ibada, ya halicci mala'iku dan ibada, amma ibadar ka ba irin ta mala'iku bace. Da akwai mala'ikan da ya fi shekara 50,000 yana ruku'i bai daɓo ba. Akwai mala'ikan da yana cikin sujada, sai an je kiyama idan aka busa zai daga ya ce subhanaka rabbana ma abadnaka haqqal ibada. Kai bawa ne, shi ma bawa ne. An halice ka dan bauta, an halice shi dan bauta, amma ya aka yi kai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi naka uku ne, shi kuma nashi sama da shekara 3000? Me bambanci shine Allah ya san waye kai, sai shar'anta ma ibadar ta dace da kai. Ya san waye shi, sai shar'anta ma ibadar ta dace da shi. Allah ya san me itaciya suke yi. Allah ya ce yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard, sai ce mi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, sai ce walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba ku ba magana sujada ba, tasbihin su ma ba ku ganewa. Salman Farisi ya ce a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yi lokacin da ake zuba muna abinci, mu zo muna ci, muna cin abinci, amma muna ji abincin yana tasbihi, kuma ko akwa ba su damu ba. Wani zai ce to yanzu ka ji abinci yana tasbihi, ai ka tashi kenan. Ba lalle ba ne wannan, haka ne? To su da yake yaƙinin da suke da annabi ya ce komi yana tasbihi, Allah ya riga ya faɗa, to shi yasa ba sa mamaki. Kamar kai ne yanzu aka zo aka abinci ne aka sauye shi a tukunya kai tsaye aka aje a gaban ka, dan ka sa hannu ka ji zahi, ai ba abu mamaki ba ne, haka ne? Wanda bai san lokacin da aka zuba ba ne, in aka zai ce a wannan da zahin shi, amma kai da dama a gaban ka aka sauye, ka san dama, shi yasa ba zai baka mamaki ba. To haka sabai suke da irin wannan yaƙini. Yanda kake da yaƙinin abu mai zafi yana iya kodawa, amma a haka zaka ci, to haka sabai suka san cewa abinci yana tasbihi kuma za su ci, ko ba damu su bace. Allah ne ya ce wa kulu washrabu, sai ce wala tusrifu. To shi Allah ta'ala ya ce wan najmu wash-shajaru yasjudan. Sannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizozi da dama sun bayyana a gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, karamomi da dama sun bayyana na sahabbai da kuma na tabi'ai. A zamanin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam wani raƙumi ya rinka shigo jama'a, kamar taron da namu, kawai sai a ga raƙumi yana nema zai keto a nan, ai kowa zai ƙoƙari ya kore shi, haka ne? Ai na mutane ne suke zama ba dabbobi, kenan za a kore shi je can inda dabbobi suke je ya kiwo shi, haka ne? To yana ƙoƙarin ya shigo, sahabbai suna kore shi, yana ƙoƙarin ya shigo suna kore shi, shi kuma yana wani irin kuka, sai Annabi ya ce ku bar shi. Yana shigowa sai da ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gurfana yanda raƙumi yake in zai zauna, yana yin irin kukan da yake yi, abin ya ba kowa mamaki. Sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dafa shi ya yi shiru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mai wannan raƙumi? Aka ce raƙumin wani. Annabi ya ce a kirawo shi. Ya zo, Annabi ya ce raƙuminka ya kawo ƙaranka. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka sai dan ka zamanto rahama lil alamin. Kullu man siwa Allah fa huwa alam. Duk wanda ba Allah ba to su ne alamina. Allah ya aiko annabi ne ya zama rahama ga talikai ga baki ɗaya, mutane da aljanu, hatta da dabbobi. Annabi ya ce raƙuminka ya kawo ƙaranka, ya ce kana ɗora mishi kaya masu yawa, sannan baka bashi abinci isasshe, baka bashi ruwa isasshe. Haka ne? Ya ce ya Rasulullah, wallahi haka ne. Annabi ya ce to ka tausaya mishi, daga yau ka kare wani. Ya ce ya Rasulullah, an kare. Mahallu shahid, wannan a gaban sahabbai ya faru, raƙumi ya kawo ƙaran mutum.
A wurin ma'aiki kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba da yake hukunci ne zai, Annabi bai ce dan me yasa kake mishi kaza ba, dan me yasa, sai ya ce ya kawo karanka, ga abin da ya ce, haka ne? Wannan ita ce ka'idar shari'a. Wanda aka kawo shi ana a ka'ida ta addini, almuttahamu bari'un hatta tasbuta idanatu. Wanda ake tuhuma da laifi kaza, to matsayin wanda bai da laifi ne har sai an samu dalilan da suke tabbatar mai da laifi. In aka samu wannan dalilan, to sai a ɗora mai hukunci da ya dace da laifin shi. To shi yasa ya zo ya gama, amma da Annabi sai da ya tambaye shi ce ga abin da yake ya kawo ƙaranka, kana ɗora mishi kaya masu yawa, sannan baka bashi abinci isasshe, baka bashi abinci isasshe. To duka wannan me yake nuna ma? Sujada da Allah ta'ala ya bayani, komai yana sujada. Sannan ɗaya daga cikin sahabbai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a da farkon zuwan Madina da aka yi, aka fara sallar Juma'a, Annabi yana da wani icce ne da yake hawa, shine a matsayin mimbari. Ranar da wata mata tana da wani yaronta kafinta ne, ko mu ce mai nije, sai ya yi ma Annabi mimbari mai matakala guda uku. Ran da aka zo ba a ɗauke wancan in ba, sai aka janye shi gefe, sai aka ɗora. Sahabin ya ce mun ji wannan kututturen icen da Annabi yake hawa yana huɗu ba, yana kuka irin kukan jariri, yana damuwa da cewa Annabi yana hawa kan shi ya yi hudubar Juma'a, yanzu Annabi ya ƙaurace mishi. To wannan duka me yake nuna ma? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Sai dai ku ne ba kwa jin tasbih, ba kwa fahimta irin tasbihin da yake. To shine Allah ya ce wan najmu wash shajaru yasjudan. Wan najmu, ko dai fassara malamai ta farko a ce taurari suna yin sujada, ko kuma ka ce ƙananan ciyayi da kuma manyan itace suna yin sujada ga baki ɗaya. Sai Allah ya ce was samaa rafa'aha. Makaranta ko?
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Allahu akbar.
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Allah ta'ala ce was sama'a, sama kuma, rafa'aha, Allah ne ya ɗaukaka ta sama, ya kai ta saman ƙasa kenan, sama da inda ƙasa take. Wa wada al-mizan, Allah ta'ala ya saukar da mizani, ko ya aje mizani, ko ya halici mizani. Malamai suka ce al-mizan shine al-adl, adalci. Allah ta'ala ya shar'anta hukunci na adalci ne, Allah ta tagaw fil mizan, dan kada ku yi kwange wurin au. Allah ce wa qimul wazna bil qist, ku yi awu da adalci, wala tukhsirul mizan, kada ku tauye ma'auni. Allah ta'ala bai bayani wa sama'a rafa'aha, sama Allah ta'ala ya ɗaukaka ta. Ya zo a cikin athar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa tsakanin wannan inda muke zuwa sama ta ɗaya tafiya ce ta shekara 500. Sannan tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu haka, amma yawan mala'ikun da yake cikin sama ta ɗaya bai kai na mala'ikun da suke cikin sama ta biyu ba. Na sama ta biyu ya fi na sama ta uku, sama ta bakwai ta fi yawan mala'iku sama sauran. Amma tsakanin da yake tsakaninsu, kada mutum ya ji ana maganar sammai guda bakwai tsamanin kamar yadda ake ɗora faifai ne kan faifai. A tsakanin nan zuwa can, shi wanda ya ma ai buƙata sai dai a gaya ma distance ɗin, amma ka san ba a haɗe suke ba. Inda a haɗe suke ai ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. To amma distance ɗin da ke tsakankanin nan da can, tafiyar tazarar tafiya ce ta shekara 500. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya tashi ya nuna ma cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. A shekara ta 10 da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, amul huzn kenan, Abu Talib mahaifin Annabi ya rasu, sannan kuma Khadija ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if aka wulaƙanta shi, ya dawo garin Makka, rayuwa ta mai kunci. Sai Allah ta'ala ya so ya mai tasliya, abin da zai kwantar mai da hankalin shi, yaye mai damuwa. Sai Allah ya kai shi inda wani daga cikin su bai taba zuwa ba, kuma ya kai shi inda ba wani annabi ko mala'ika da ya taba zuwa. Aka ɗauko shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis a cikin dare ɗaya. Daga dare ɗaya, daga nan Baitul Maqdis ɗin aka ɗauka aka yi zuwa har sama ta bakwai da shi. Shine Allah ta'ala ya wa kanshi kirari kuma ya yabi manzansa da ubudiyya cewa bawan shi. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, sai ce linuriyahu min ayatina. Ɗaukaka da tsarki da buwaya ya tabbata ga Ubangijin da ya sa ya yi tafiyar dare da bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo, mala'ika Jibril ya zo mai da Buraq. Buraq wata dabba ce, bata yi da kai doki ba, amma kuma ta ɗara alfadari. Da mala'ika Jibril ya zo da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya ce ma Annabi ya hau su tafi. Lokacin da ya zo zai hau, sai ta yi ƙoƙarin ta yi tirjiya. Sai mala'ika Jibril ya ce, duk wanda ya taɓa hawanki ba a yi mai darajar wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau bisa wannan dabbar. Dabba ce inda ta gani, in ta daga kafarta daga nan, iya ganin ta can take dora kafarta. Yanzu kai a ganinka ba mamaki in babu itace babu komai zaka yi tsankaya kilo 1, haka ne? To ita in ta daga kafarta ɗaya za ta dora ne iya inda take gani, sannan kafarta biyu haka, cikin lokaci ɗaya aka je can. Daga can Allah ta'ala cikin hikima sai tara mishi annabawa ga baki ɗaya a Baitul Maqdis, ya jagorance su sallah, sannan kuma aka mayar da kowane annabi a inda yake. Annabi Adam alayhi salam, wanda yake abul bashar, shine a sama ta ɗaya, ya bashi ya jagoranci shi sallah a nan Baitul Maqdis, sannan kuma kafin ya gama Allah ya mai da shi can. Annabi Ibrahim shi ya kira suna abul anbiya, shi kuma yana sama ta bakwai, shi ma kuma Allah ta'ala ya mai da shi inda yake. Mahalli shahid, Allah ta'ala cikin hikimarsa, saman nan da kake gani kowace tana sama da sama wata, sannan kuma tana cike da mala'iku masu yawan gaske. Har Annabi ke cewa attati sama'u wa hukka laha an ta'id, sama ta yi lumfashi irin na ɗaukan nauyi, nishi kenan ko? Annabi ce wa hukka laha, ya dace a gare ta an ta'id, ta irin wannan nishi. Annabi ce babu wani wuri a sama wanda yatsa huɗu ga su haka za su iya sabka face sai ka taɓa jikin wani mala'ika yana bautar Ubangiji. Saman nan cike take makil da mala'iku. Shi sa da kaji mutum yana cewa mu mun jima muna sallah ba mu ga komai ba har yanzu, mu mun hasa. To matsalar shine akwai wanda tun kafin Annabi Adam ya zo duniya yake sallah kuma bai fasa ba har yanzu akwai shi. Shi sa wani hadisin Allah ta'ala ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, da za su kangare su zama zuciyarsu irin zuciyar wanda ya fi kowa lalacewa. Wasu malamai suka ce irin zuciyar Fir'auna. Da ce duk duniya kowa kamar Fir'auna ne, Allah ya ce ba abin da ya ragu a mulki. Sannan da mutane kowa zai zama nagari irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wannan ba zai ƙara mulki na da komai ba. Shi sa Imam Al-Qahtani da ya zo yana ba da sifofin Allah yake bayani, ya ce walaysa ba'da khalqil khalqi istafada ismal khaliq wala bi idasil bariyati istafada ismal bari. Ba wai bayan Allah ya yi halitta ba ne ake kira shi da suna al-khaliq, ba bayan Allah ya halicci mutane da aljanu ba ne ake kira shi da suna al-bari. Kafin Allah ya yi mutum sunan shi al-khaliq, mahalicci. To shine Allah ta'ala ya ce wa sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan, Allah shi ya dora mizani. Bi ma'ana abun awo sawa'an na sikeli ne ko na komi, Allah ya ta'ala ya wajabta yin adalci. Allah ta tsago fil mizan. Me yasa Allah ta'ala ya sa mizani abun awo na mu'amalar mutane? Kalmar mizanin nan ba ya ɗauki sikeli kaɗai ba, duk abin da za a iya aunawa. Misali in ka ɗauka duk wani abu mai nauyi, galiban ana aunawa shine da nauyin shi. Zinariya gram kaza, haka ne? Siminti kilo ko ton kaza, shinkafa kaza, ina ba zan fahimta. Amma ba wanda zai zo ce maka yadin nan naka kilo nawa ne. Ana samun masu auna kilo, amma ba wannan ba ne. Me ake aunawa? Metr. Akwai abin da ake aunawa da metr. In aka zo koda sai za a ce aka kalli mutum a ce wannan tsawon shi yadi kaza zai mishi, metr kaza zai mishi, ba a cewa kilo kaza zai mishi, saboda ba da kilo ake auna ba. Ina ba zan fahimta. Idan aka zo ana maganar hatsi ko wani abu, akwai masu aunawa da kilo, amma mu galiba me ake amfani da shi? Tiya. Ka sayo buhu ɗaya, eh, nawa yake kaza, wai santola ne ko jan buhu, haka ne? To yanzu maganar santola ake ko jan buhu, kuma ba mamaki aka zo buhun sunan shi buhu, amma a iya auna wannan yafi wannan nauyi ko na makanci haka. Saboda ana abin da ake dubawa, akwai alwazan wanda nauyi ake dubawa, akwai kuma wanda shi sikeli ne, ma'auni ne ake sawa. Ina ba zan fahimta. Akwai abin da tiya za a sa, akwai wanda buhu za a sa, akwai kuma dukkanin su gabaki ɗaya yana shiga daga cikin Allah ta tsago fil mizan. In ma da me ake yi, In awo ne ake yi, shi kuma carré ya ake yi fili, shi kuma le mètre carré ake lissafa, haka ne? In gona ce a ce eka nawa ne. In taku ne ake irin na da, shi ma dai wannan ne. Kada ka kuskura, ألا تطغوا في الميزان. Duk abin da yake haƙƙin wani ne, kar ka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu misali damana ce muke tunkara, akwai wanda in ya zo wurin yin sassabe, ga iyakar, sai ƙoƙarin ya tura iyakar ta ƙara gaba kaɗan, ya samu metir 1, saboda baɗin an kai mu zai ƙara, ya zama ya samu metir 2. Tafiya tana tafiya, iya tunanin shi gonar shi tana ƙaruwa, ya manta gona tana ƙaruwa, kwanakin suna ƙarewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Gonar ce take ƙaruwa, amma kwanakin suna ƙarewa. Sannan Annabi ya ce duk mutumin da ya ci wuri gwalgwadon shibir, shine wannan yatsa zuwa wannan, za a zo a gobe kiyama a sanya gwalgwadon wannan ɗin a ɗora. Yanzu ka zo gonarka, buƙatar ka shine za ku yi binne, ba akwai masu yin binne ai ko? To sai ka zo kafin sauran su zo, sai kai binne, sai ka shiga gonar su. Akwai wanda ya zo in ya gane, amma shi ba ruwan shi, bai yarda ku yi rigima da shi ba, sai ya ƙyale. Kuma fa duka wannan tsiya ce irin ta Iblis. Zai nuna ma in gonar ta yi, ai za ka ƙara samun kaza. To ka tara gonar, ka tara adadin abin, est-ce que ka tara kwanakin cin su? Nawa ne ka ji ana ce an yi noma, an yi maimai, amma ba a je yin yanka tare da wani ba? Ana samu ko ba samu? Ana samu. To shine Allah ta'ala ya ce ألا تطغوا في الميزان. To idan kar mu ƙetare iyaka wurin awo, ya za mu? Sai Allah ya ce وأقيموا الوزن بالقسط. In kuka zo yin awo, ku yi awo na adalci. ولا تخسروا الميزان, kada ku tauye ma'auni. Allah ta'ala ya tanadi wata azaba ta musamman ga mutanen da suke tauye ma'auni. Allah ta'ala ya ce ويل للمطففين. Su waye al-mutaffifun? Sai Allah ya ce الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Sai Allah ya ce ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Sai Allah ya faɗi yawmin azim, sai ce يوم يقوم الناس لرب العالمين. Akwai wanda in ya zo ba zai yarda ba, da babbar tiya za a mai awo, amma in ya zo auna shi kuma ba zai auna da babbar tiya ba. Shi kuma ya kamata in ka siyo da babbar tiya, kana da zabi, kuma kowane ɗaya daga cikin su kai kayi daidai. Ka siyo da babbar tiya, in ka zo aunawa da ƙaramar tiya, to ka yi ƙaramin farashi. Kun fahimta? In ko babbar tiya ce ka kawo, to sata, shari'a ba taɓa hana riba ba. Ai dama ka sayo ne don ka ci riba. Amma ka zo ka auna da babban tiya, ka auna da babban tiya, ka zo ka saida da ƙaramin tiya kuma a farashin babban tiya. Kuma wani abun kawai yanda Allah ne ya faɗi fa. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Shedan yana tsoratar da ku talauci, yana umarta ku da alfasha. Sai ka iya samun tsohuwa wadda ta ba shekara 60 baya, in tana sai da gyaɗa, gujiya, gwangwanin tumatir in ƙasa an hude shi. Dan Allah wannan in ka bata miliyan 60 ma da shekara 60, me za ta yi da shi? Me za ta yi da shi? Duk abin za ta yi sunan shi na yara ne. Namiji ne in ya kai 60 da ɗan sauran shi, amma mace ta kai 60 ai ta tafi. Kuma galiban duk da kaga har ta fara kasa kaya, to ta ba 60 baya. To ita wannan me rage mata? Amma shedan ne zai ce in aka ɗan bugo ƙasan gwangwanin nan, in aka zuba sai a zo a sauyi ɗan lokaci kaɗan. Wani kuma wurin awo in ya zo ya auna sai ya riƙe haka. Wai yanzu a iya tunanin shi wannan ƙin wai ya ware wannan. To wannan nawa za a iya cika buhu dan Allah? Cikon hannunka nawa ne zai cika buhu? Kuma in ka cika buhun, so nawa ka samu riba ta wuce? Kawai makirci ne na shedan. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Wani kuma buhun za a sa cikin ruwan zafi, a yi yanda za a rage shi ya matse. In aka zo a ce buhu ne cikakke ne, haka ne cikakke ne bayan ya shiga ruwan zafi ba. To shine Allah ta'ala ya ce ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Ɗan uwa masu daraja, bayan mizani na nan duniya da Allah ta'ala ya ce mu cika, yana daga cikin cikon mizani ma'aurata. Kowane namiji akwai abin da Allah ya ɗora mishi haƙƙi ne akan shi, kowace mace akwai abin da Allah ya ɗora mata haƙƙi ne akan ta. In baka yi ba, to ka tauye mizani. ألا تطغوا في الميزان yana shiga cikin komi. Ma'aikaci ne aka ɗauke ka, akwai lokacin shiga, akwai lokacin huta. Kar ka shiga kaka zo a latti, kuma kada ka huta lokaci bai yi ba. ألا تطغوا في الميزان. In za ka kiyaye, sai ka ga kana samun salaire ɗin kaɗan kaɗan, amma kuma sai Allah ya sanya mai albarka. Sai ka ga kayi abubuwa da dama wanda wani ya samu salaire sama da naka, amma bai mallaki abin da ka mallaka.
Saboda albarka Allah zai sa ma abin da aka yi bisa gaskiya da adalci. Daga cikin mizani, 'yan uwa masu daraja, wannan mizani na duniya, akwai kuma mizani lahira. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist, sai ta mi? Liyawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu dora mizani, mawazin, mizanai na adalci a ranar tashin kiyama. Za a zo a auna. Ana awon abu uku ne a gobe kiyama. Ana auna aikin mutum, ana auna takardun da aka rubuta aiki, kai akwai wanda ma shi za a auna. Dukkaninsu akwai athar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune tare da sahabbai, sai Abdullahi dan Mas'ud ya hau bisan wani ici. To mutum ne siriri ba Allah, sai iska take kadawa da shi kamar ma babu wani mutum a sama. Kwabrin shi ya buɗe ya bayyana, sai sahabbai suke ta dariya. Sai annabi ya ce yanzu kuna dariya kwabrin shi ne? Suka ce ya Rasulullah, wani ramamme ne, siriri ne. Sai annabi ya ce kun ga kwabrin nashi guda biyu a wurin Allah sun fi dutsen Uhud nauyi. A mizani na Allah kwabrin mutum, kwabri guda biyu. Dan kar mutum ya je an ce za a auna mutum ya ce to bari mu je da kiba, ba wannan kibar bace, kibar aiki. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutumin da aka samu a gobe kiyama aka zo zunuban shi sun kai littafi 100 ba ɗaya. Ba adadin su ne 100 ba ɗaya ba, ba fashi ko shafi 100 ba ɗaya ba, a littafi ɗaya bayan ɗaya 100 ba ɗaya, dukkanin su gabaki ɗaya babu komai sai zunubi na shi. Ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya tabbatar duk aikin shi. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira. Saboda mi? Wala yazlimu rabbuka ahada. Ya tabbatar aikin shi ne, aikin shi ne. Za a yi wuta da shi. Sai Allah ta'ala ya ce bawana akwai wani abu naka da kake tunawa wanda baka gani a nan ba? Ya ce babu. Ai kamar a ce misali wane ya zo an ɗaga gida za a saya a anguwa kaza, an ce to ana neman wannan gidan yana babban wuri, an taya miliyan 50 ba a saida ba, amma ana son za a yi jagwal. Kai kuma kana da desan ɗinka a share zamna, kaga kai ne ba za ka tunkaro ka ce a jagwal da kai ba, kuma gida gida ne, ina ba zan fahimta, amma wancan gidan ba shi ba ne wannan gidan. Mahallu shahid, bawan Allah nan ya san yana da wani abu, amma in ya kwatanta wannan aikin da yake da menene akan wannan, sai Allah ya ce a'a, la zulmal yau, babu zalunci a wurin ba, ai ba wanda zai zalunce ka, kana da la ilaha illallah, kalmar shahada tana nan da kai. Sai ce ya Allah, kalmar shahada duka wadda bata kai shafi ɗaya ba, me za ta yi akan wannan? Sai Allah ya ce a dai auna. Sai aka ɗauko littafin nan 100 ba ɗaya. Allah yana son ya yi rahama ga bawan shi. Aka ɗora su, aka fara ɗorawa, ana ɗora wannan kalmar la ilaha illallah, sai wannan la ilaha illallah ta rinjaye su gaba ki ɗaya. Allah ya ce aje aljanna da shi. Shi yasa Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai da azabtar da ku? Kama a ce me yake suna, misali wane ne Allah ya kiyaye an yi rigima ya kashe mutum, aka zo aka yi magana, kai aka ka kashe shi, ya ce ai ni ma ya karya min kafa akuya ta. Yanzu wannan ana ma binciken me magana kafa akuya ka kai da ka kashe mai mutum, ya yi laifi, ka yi laifi, amma ai ba laifin ɗaya ba ne. To shi yasa wannan mutumin la ilaha illallah in ce yake ganin shi a wurin shi abu ne dan kaɗan, zunubi shi yake dubawa. Sai Allah ya ce a sai aka ɗauko wannan aka ɗora. Kaga abu na biyu, wancan hadisin Abu Abdullahi dan Mas'ud ya tabbatar maka ana auna mutum. Sannan akwai athar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana cikin waɗanda suka yi magana fil mahd, yara sun yi magana suna ƙanana. Wata mata tana shayar da ɗanta nono, sai aka zo da wata yarinya baiwa ce, ana dukanta, ana cewa zanaiti wa sarakti, kin yi sata, kin yi zina, barauniya, mazinaciya, ana ta dukanta. Kaga irin wulakancin da ake ma matan nan, uwa da ɗanta. Sai ta ce Allahumma la taj'al ibni mislaha, ya Allah kada ka sa ɗana ya zama kamar wannan. Yaro yana shan nono sai saki ya ce Allahumma ja'alni mislaha, ya Allah sani in zama irinta. Ta ce wai da gaske ne shine ya magana ko kuwa ne daban? Ta juya ba kowa, ɗanta ne dai mai shan nono nan shi ya magana. Ba a jima ba sai ga wani ya zo, Da doki da hawa na ƙasaita da isa, jama'a ana mai kirari, yana tafiya. Ita da kanta uwar da ta gani sai da birge ta, sai ta ce Allahumma ja'alni, Allahumma ja'al ibni mislahu, ya Allah sada na ya zama kamar wannan. Sai ya saki nono ya ce Allahumma la taj'alni mislahu, ya Allah kar da ka sa in zamanto iri shi. Sai ta ce a tsaya, an zo ana duka na tausaya na ce kar ka zama irin wancan, kai fatan wancan, kai fatan ka zama irin ta wannan. Kuma gashi kowa ya gani, son kowa kin wanda ya rasa, mutane suna yana burge kowa. In yi roƙon Allah ya baka ɗaukaka irin wannan ka ce baka buƙata, me yasa? Sai ce kin ga wancan da ake duka ana mata kazan zalunta ta kai, bata saci kayan kowa ba, kuma bata aikata alfasha ta zina ba. Shi yasa ina fatan gwara ya zama ni aka zalunta da ya zama ni na zalunci wani. Shi yasa nace Allahumma ja'alni mislaha, bi ma'ana hiya mazluma, an zalunce ta, bi ma'ana da ni in zama azzalimi kamar yanda su wancan suke bugo, gwara ya zama ni ake bugo, ya zama to ni ne nake neman haƙƙina a wurinsu a gobe kiyama a wurin Allah. Wannan kuma da ke gani mutum ne mai girman kai, yana zalunta bayan Allah. Wasu suna mai kirari ne don suna tsoron shi, wasu kuma ba su san me ya tanada ba, ba san ya aka yi tara abin da ya tara ba, yake birge su. Mutum ne wanda yake azzalimi ko maci haramun. Shi yasa na roki Allah kai sa in zama irin shi. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wani mutum babba mai jiki a gobe kiyama, amma a wurin Allah in aka auna shi bai kai fifiken sauro daraja. Bayan an auna mai aiki, an auna kaya, sannan kuma sai a zo awon aiki. Za a ɗauko ayyuka a ɗora, sallah a ɗora, azumi a ɗaura, a kaza a ɗaura. Daga cikin ayyukan da suka fi komi daraja, Annabi ya ce babu abin da yake da nauyi a mizanin bawa a gobe kiyama sama da abu biyu: taqwallahi wa husnul khulq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a. Duk abin da za a ɗora a aikin bawa bayan kalmar shahada da ya zo da ita, babu abin da ya kai wannan abubuwan guda biyu: tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a. Tsoron Allah kenan mu'amalar ka tsakaninka da Allah lafiya lau. Akwai wanda za ka samu mutum ne mutadayyin, mai addini, tsakanin shi da Allah mutumin kirki ne, amma tsakanin shi da bayan Allah babu kyau. Wannan ko ba kyau. An samu wata mata da aka rinka yaba alherinta, mai yawan sallah ce, mai kaza ce, illa annaha kanat tu'zi jiranaha, sai dai matsalar tana cutar da makwabtanta. Annabi ce hiya finnari, yar wuta ce. Akwai wanda kuma aka ce rago ne, farilla kamar yana yi, nafila shi kaɗan ci, amma ba wanda baya yabon shi a cikin makwabtan shi. Annabi ya ce huwa fil janna, dan aljanna ne. To abin da ake buƙata, yanda ka san tsuntsu baya tashi da fifike ɗaya sai da fike biyu, to haka ake son ka kyautata mu'amala ka tsakaninka da Allah, kuma ka kyautata mu'amala ka tsakaninka da bayin Allah. Sannan daga cikin kalmomi masu daraja, Annabi ya ce kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman, sai jami subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu saukin faɗi, masu sauƙi a baki, amma masu nauyi a mizani, sannan kuma Allah ta'ala yana son su, shine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. In za ka yi 100 a cikin minti 5 ka yi su. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, minti 5 ya ishe ka, za ka iya yin 100. To wannan abu ne wanda yake ba sai ka biya komi ba. Malamai suka ce shi ambaton Allah, ko a ce ba a gayi ladan ba kadai ya ishe ka daraja a ce Allah ya ambaci wani. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Misali a ce ku ne ko delegation daga garin nan, za ku je ku ga wani babban mutum a ƙasar nan. Kuna zuwa cikin delegation in ku sai aka ce daga ina, daga gari kaza, sai ina labarin wani, ya aka yi ba ku zo da wani ba? Kuna huta ku riƙa sai kun kira ku ce wani ko yana tambaya da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan wani mai matsayi ne a duniya wanda in ma mulki ne Allah ne ya bashi. Sannan an yi lokacin da baya da mulki, kuma za a yi lokacin da baya da, to can kuma malikal mulku ne, in ka ambace shi zai ambace ka. Kafa bi haza sharafan, wannan kadai ya isa daraja. To shine ana Allah ta'ala yake nuna mana kalmar mizani, mizani tsakankanin ku da Allah, sannan kuma mizani tsakankani da bayan Allah, tsakanin bawa da ubangijin shi, shine bawa ya rinka yawaita ayyukan alheri, to sai mizani shi ya nauyi a gobe kiyama. Allah ya ce wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsir mizan, sai ya ce wal arda wada'aha.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان، والحب ذو العصف والريحان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Barakallahu fikum. An nuna lokaci yayi, sai mu amsa in tambayoyi kenan. Za mu tashi karatu daga bayan Allah kai mu wal arda wada'aha lil anam, aya ta 10 ke a cikin wannan sura mai albarka. Sai mu amsa in tambayoyi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan babbar mace ce take cewa lokacin tana budurwa suna soyayya da wani, bayan wani lokaci sai aka aurar da ita da wani wanda ba shi ba wanda suka yi soyayya. Yanzu kafin ta tare sai ta gane cewa tana da cikin wancan tsohon saurayi, sai ta zubda shi a ɓoye cikin. Yanzu bayan auren nasu yana da shekara 3, suna da ɗa da sabon wanda aka aurar da shi ne take tambayar cewa ya hukuncin auren nan.
Kafin a yi wannan, take magana akan cewa tana da wani saurayi da take da shi a da, kuma suka yi lalata. Tan ba soyayya ba ce. Aka aurar da ita ga wani, kafin a yi auren ne ta gano tana ciki, Sai ta zubda shi.
Eh, sai ta zubda.
Yanzu kuma ta yi aure, tana gidan wani namiji, har ma ta samu karuwa. Menene hukuncin aurenta? Aurenta yana nan, wancan zunubin kuma yana nan, sai in ta tuba ga Allah. Babu alakar wancan zubar da ciki da aurenta. Ina ba zan fahimta. Wancan abin da ta yi daban, idan ta tuba tuba na gaskiya tsakaninta da Allah, Allah ta'ala zai yafe mata. Ina ba zan fahimta. Domin inda ta gayi cewa ya kai wani matsayi da an busa mushi rai ko na makamancin haka, to wani hukunci ne daban. Amma tana magana an zo za a yi auren ta gano tana ciki. A kai tsaye a irin wannan magana da ake yana nuna maka cewa ƙaramin ciki ne. Ba mamaki ma ba riga ka busa mishi rai ba. Na ba zan fahimta. To shi kanshi wannan laifi ne. Sai ta tuba zuwa ga Allah. Allah ta'ala zai yafe mata muddin ta cika dukkanin sharuɗa. Amma wancan abin da ya wuce baya, baya da alaka da aurenta. Na ba zan fahimta. Wallahu a'lam.
Idan an sha nonon raƙumi ko kuma fitsari, ana sake alwala?
Magana akan shan nonon raƙumi ko fitsarin raƙumi ana sake arwala, abin da hadisi ya zo shine cin naman raƙumi. Cin naman raƙumi daban, shan nonon raƙumi daban. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam.
Wannan yake tambaya ya ce wai kamar a sunnance da zobe da mantur, ya ce a wani hannu ne ake sa shi a sunnance?
A sunnance da zobe da mantur wani ne ake sa shi? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sa zobe ne a hannun dama. Mantur kuma babu ita a zamanin shi. Shi yasa malamai suka yi saɓani, kana isa shi a dama, kana isa shi a hagu. Kamar su Sheikh Ibn Usaimin suna ganin sa mantur a hannun hagu yafi, saboda me yasa? Galibin musulmi yafi amfani ne a duk abin da zai hannun shi na dama. To shi kuma mantur in akwai shi zaka ga cewa kamar zai iya takura mutum in akwai shi a jiki. Amma in ka sa a dama, dan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tayammun, babu laifi. Mas'ala ce wadda ta zo baƙuwa, shi yasa malamai suka saɓani akan ta. Amma zobe Annabi yana sawa ne a hannun dama, saɓani mu galibi muna sawa a yatsa hagu. Kuma idan yana sawa, yana sawa ne a wannan yatsar, yana sawa a wannan yatsar. Sannan akwai asar da ya nuna yana sawa a wannan yatsar, wannan guda biyun nan. Ina ba za mu fahimta. Wallahu a'lam. Kuma Annabi baya sa zobe na zinariya. In za ka sa zobe, ka nemi na azurfa. To in babu na azurfa, sai ka nemi bakin ƙarfe in aka mai fenti, ba laifi. Amma na zinariya ne bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani da zobe na zinariya, ya ce yanzu ɗayan ku yana ji yana gani zai sanya garwashin wuta a hannun shi. Zobe ne masu yawa, masu yawa na zinariya, ya fitar da su ya jefar da su. Aka ce ka ɗauka ko ka sai da mana, ya ce tunda Annabi ya ce wuta ne, ya ce ni na bar su kenan.
Wanda inda ya ɗauka kin zai iya saidawa ya yi wani amfani da shi. Ina ba zan fahimta, ba laifi bane. Shi sawa ne aka hana namiji ya sa, banda mace. Mace za ta iya sa zobe, ta iya sanya montur na zinariya, ta sanya ɗan kunne da sarƙa da waye na zinariya. Shi namiji shine aka hana ya yi ado da abin da ya shafi zinariya. Ko da ko kujera ce ta zinariya, kada ka yi amfani da ita. A ce ka kai ƙarfin da kana iya amfani da zinariya, kada ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta ma al'ummata ga mazajensu amfani da alhariri da kuma zinariya, amma mata an halatta musu. Har a wani hadisi Annabi ya ce in mutum ya yi amfani da su a nan duniya, to ba zai amfani da su a gobe kiyama ba. Asali an tanada ne saboda mutum ya sha su a gobe kiyama. Na bismillah.
Wannan wani soja ne ke cewa kamar sun biyo enemy haka cikin masallaci, yace kuma sun kashe shi a cikin masallaci, yake cewa kamar babu wani laifi idan mutum ya aka kashe saboda enemy ya ƙi ba kashe a cikin masallaci, ba san me yake faruwa ba.
Tunda ya riga mai hukuncin enemy, ai shikenan. Yace shi jami'in tsaro ne, sun biyo maki sai shiga masallaci, kuma suka bi shi cikin masallacin suka kashe shi. Wannan kuskure ne, kamata a bari ya fito daga cikin masallacin, muddin ba ya shiga ana ga cewa zai iya ma 'yan masallacin illa ba. Domin a ƙa'ida ta addinin Musulunci, ko yaƙi ake yi, duk wanda ya shiga sauma'a, kamar wurin bauta nashi, ya rufe bai yaƙe ku ba, to ba za ku yaƙe shi ba. Sai dai wannan yanzu biyo shi aka yi sai ya shiga. To abin da ya fi dacewa shine a ɗauki hanyar da za a yi a fito da shi, ko kuma a yi ƙoƙarin a ga cewa an fito da shi, ko da ta kama a ce za a kashe shi, to ka a kashe cikin masallaci in ba larura ba. Mai larura ya tsaya yana buɗewa mutane wuta daga cikin masallaci, kaga wannan ai ba za a jira shi ba. Wannan shine bayani, wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasuwa Allah ka yafe musu, idan rasuwar mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka biya muna bukatun mu na alheri gabaki ɗaya. Dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.